Akasin da aka samu shine ga gini har gini kuma ba 'yan kasuwa.
Gun da aka san ka kake kasuwanci, yanzu kuma ka tashi ka ɗan koma gurin ka ɗan rabe, ba a san ka ba, ɗan kayan da ya rage maka duk an cinye.
'Yan kasuwanmu sun karye, wa'ansu ma sanadiyyan wannan kasuwan da aka rusa sanadiyyan shi sun rasa rayuwa.
Ƙananan 'yan kasuwa a jihar Kaduna suna taka muhimmiyar rawa ga tattalin arzikin jihar, amma a cikin shekaru 5 da suka gabata sun fuskanci manyan ƙalubale da suka kawo tsaiko ga ɗorewar kasuwancinsu, kamar annobar corona wato COVID-19 da kuma shirin sake gina manyan kasuwanni na gwamnatin Nasiru Ahmad El Rufa'i. Kasuwar Unguwar Rimi da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa tana daga cikin kasuwannin da aka kammala aikin sabuntawa. Wasu daga cikin 'yan kasuwar da ma mamallaka rumfuna a kasuwar ta Unguwar Rimi sun bayyana tsadar farashin shaguna a matsayin abin da ya fi ci musu tuwo a ƙwarya tun bayan kammala aikin sabunta ginin kasuwar.
Sunana Umar Haruna Dan Majalisa. Yau ga ma cikin kasuwan Unguwar Rimi don tattaunawa da 'yan kasuwan cikin wannan kasuwa don jin ta bakin su bisa halin da suke ciki tun bayan sabunta wannan ginin kasuwa. Ku biyo mu don jin ta bakin su.
Talaka wanda farashin da aka sa na rumfunan bai da halin da zai iya karɓan wannan rumfunan a haka, kuma an tilasta mashi ne dole ne ya karɓi kasuwan a haka yadda ta zo mashi. To kaga akwai matsala wannan na farko. Sannan na biyu kuma, lokacin da aka rushe kasuwan nan, mutane sun fada cikin yanayi ne wanda ba jari a hannunsu.
To ina kira ga babban murya ga gwamnati, saboda gwamnati ita gwamnati, in aka ce gwamnati babban ba shakundum ne. Gwamnati gaskiya tana da alfarma da za ta taimaka ma al'umma. Gaskiya 'yan kasuwanmu sun karye, wa'ansu ma sanadiyyan wannan kasuwan da aka rusa wallahi sanadiyyan shi sun rasa rayuwa. Wa'ansu kuma ga su nan suna nan a raye, amma wallahi za ga an canza yanayin, mutane sun canza saboda yanayin an karye. To gaskiya muna neman gudunmawa ga gwamnati ta zo ta sa hannu ta taimaka ma al'umma su dawo cikin kasuwa, a sa musu hannu, a ba su jari, a taimaka ya zama an samu ci gaba, an samu abin kasuwa za ta dawo. In dai gaskiya gwamnati bata shigo dumu-dumu ba, wallahi gaskiya ko mun ƙoƙarin da muka yi mu kanmu kasuwa ba za ta inganta ba.
Saboda haka suna ta ƙoƙari ne su ciyar da kansu, a ci a sha, ba maganan jari. Saboda haka sai gwamnati ta tallafa mu 'yan kasuwa, ba ma na kasuwan Unguwar Rimi kaɗai ba, duk yawancin kasuwannin da aka rushe sun faɗa wannan matsaloli na daidai irin wanda 'yan kasuwan Unguwar Rimi suka faɗa.
Kiran da nake gwamnati shine farko abin da za ta mai da hankali kafin ma batun shiga kasuwa, ta yi dukkan mai yiwuwa ta ga mutane sun farfaɗo. Idan mutane suka farfaɗo, to kowa da kanshi zai je ya nemi shagon ma da zai gani, da kowa yana son sauƙi.
A gaskiya kasuwa duk inda ake maganan gini, kasuwa ta kai, because za ka gani gini ne irin na zamani wanda aka saba yi, wanda kowane wuri suke buƙatar irin wannan gini. To kuma akasin da aka samu shine ga gini har gini kuma ba 'yan kasuwa. Kuma wannan ya samu asali ne a ta dalilin daɗewan da suka yi a ƙasa ba wurin sana'a. Kuma kamar yadda kowa ya sani ne, yau mai sana'a ya ɗauka ciki, gobe ya ɗauka ya hidima, wata rana za ka nemi wannan abun da yake da shi ka ga babu. To ina ganin ɗaya daga cikin abun da ya faru da su waɗannan 'yan kasuwa, wanda dukkansu idan ka duba zuciyan kowa, ka duba fuskan kowa, za ka ga cewa yana so ya shiga wannan kasuwa, amma a yanayin yadda ya tsinci kanshi bayan da zai yi tafi ƙarfin shi.
Saƙon da nake shi ma gwamnati, gaskiya wannan abin a ɗan sassauta mana shi. Bayan haka kuma, idan ma za a ba mutum, tunda sun ce na sayarwa ne, ba wai na haya ba ne, idan za a ba mutum, at least a ba da ɗan lokaci, ko da shekara 1 ko da shekara 2, mutum ya ɗan farfaɗo tukuna kafin ya ɗan fara biyan abin da zai ba da. In an yi haka, to gaskiya za a taimaka wa mutane. In an
Muna kira ga gwamnati da su taimaka mana tun a maganan kuɗin da suka sa 10%, wani bai da shi kuma yana buƙatan ya zo ya ɗan yi kasuwanci a ciki. Dalilin rashin kuɗin shi yasa ba zai shigo ya zauna ya yi kasuwanci ba.
Dai ita kanta gwamnatin jihar Kaduna akwai buƙatar ya zama ta duba wannan kasuwa ta Unguwar Rimi da kuma ƙoƙarin sassauta wa 'yan kasuwa, saboda asalin 'yan kasuwan daman ba wai ƙarfi ne da su ba. Saboda haka gwamnatin jihar Kaduna yana da kyau a sassauta musamman wajen shaguna.
Gaskiya shi MD a lokacin da aka zo aka relaunching ɗin kasuwan ya yi bayani sosai, ya ce gaskiya Ana so kowane ɗan kasuwa ya dawo shagon shi, wanda yake da shago ya dawo cikin shagon shi, wanda bai da shago ya zo, za a samu mai guri da zai tsuguna ya ci gaba da kasuwancin shi. Sannan kuma ya yi maganar cewa tallafi, gwamnati tana ƙoƙari za ta tallafa ma ɗan kasuwa, amma abin da yake so shine 'yan kasuwa su dawo cikin kasuwa su ci gaba da kasuwancinsu, sannan a ga me gwamnati za ta yi.
Tunda muka shigo dai, mun shigo ma kasuwan dai ba kowa, an maka zo ɗaya, biyu, uku, mutane ga nan an fara haɓaka. Yanzu aƙalla in ka zagaya nan baya za ka ga akwai mutane. Nan ma section ɗin da muka shigo ba kowa, yanzu ga mutane nan sun fara shigowa. Kawai sai dai a ce an gode ma Allah, saboda baka san ya gobe zai kasance ba.
Amma muna kira gwamnati da ta taimaka ta tallafa ma 'yan kasuwa waɗanda ba su da jari. Suna nan da yawa, ga su nan, wasu suna kallon suna da shagunan amma kuɗin biyan ne ya gagare su. Wasu kuma za ka ga ga shagon amma wasu suna tunanin sun iya sa 10% ɗin, amma su shigo su zauna suna tunanin cinikin da zai zo su samu su iya ƙara biyan, su ƙara biyan wani 10% ɗin. Shi yasa za ka ga da yawa mutane wasu suna waje.
An gaida Umar Haruna ɗan majalisa da wannan ƙoƙarin naka. Kun ji yadda tattaunawar mu ta kaya da 'yan kasuwar Unguwar Rimi, inda suka bayyana mana halin da suka tsinci kansu a ciki tun bayan sabunta ginin wannan kasuwan. Sun kuma yi kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ta samar musu da tsarin da za su dawo cikin shagunan su a cikin sauƙi. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shafin na wasu content creator domin samun bayanai da kuma fashin baki a harkokin siyasar gida da ma siyasar ƙasashen ƙetare, da kuma wato bayanai masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum.